الله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فالمحور الرابع من هذا الحديث النبوي الشريف أيها الإخوة: القرآن حجة لك وعليك. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. قال بعض السلف: ما جالس أحد القرآن فقام عنه سالما، بل إما أن يربح وإما أن يخسر. ثم تلا هذه الآية المذكورة. فالقرآن شافع مشفع، فمن جعله أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعله خلف ظهره قاده إلى النار. وصح هذا حديثا. ولذلك قال أحد السلف: فاتبعوا القرآن ولا يتبعكم القرآن، فإنه من اتبع القرآن هبط به على رياض الجنة، ومن اتبع القرآن زج في قفاه أو زج في قفاه، زج في قفاه فقذفه في النار. أعاذنا الله وأجارنا. والمحور الخامس: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. فالناس غاديان، هناك من يغدو لمصالح نفسه دينا ودنيا، وهناك من يغدو مسرعا لجلب المتاعب إلى نفسه أو على نفسه. فمن غدا وسعى في طاعة الله فقد باع نفسه لله وأعتقها من عذاب الله وسخطه وغضبه، ومن غدا وسعى في معصية الله فقد باع نفسه بالهوان وأوبقها بالآثام الموجبة لغضب الله عز وجل. أعاذنا الله وأجارنا. يا أيها المسلمين، haɗuwar mu ta yau za mu shiga ne cikin hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke nunawa a fayyace a fili cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ba shi abin da ake kira jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim kalma takaitacciya, jumla gajeriya, amma ta ƙunshi ma'ana mai faɗi, ma'ana mai tsawo, wadda za a daɗe ana yi kafin a je ƙarshen ta. Shahararren hadisin da aka karɓo daga Abu Malik Al-Haris ibn Asim al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: at-tuhur shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, fadar alhamdulillahi na cika mizani na awan ayyukan bawa ranar tashin kiyama. Wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Fadan waɗannan kalmomi guda biyu, subhanallahi walhamdulillah, ko faɗin alhamdulillah ita kadai, wato na cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Sannan wa salatu nurun, sallah haske ce, wa sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce, wa sabru diya'un, haƙuri haske ne, wal qur'anu hujjatun laka wa alayk, qur'ani hujja ne akan ka ko hujja ne a hannunka. Kullun nas yaghdu, dukan mutane kowa na wayan gari da safe, baba'i'un nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa ya sammako wajen aikin alkhairi da aikin da'a, fa mu'tiquha, ya yantar da kansa daga azabar Allah, daga fushin Ubangiji, aw mubiquha, akwai wanda yake wayan gari ya sammako wajen halakar da kansa, shine ya sammako wajen aikata mummunan aiki. Wannan hadisi ya yi uwa za mu ɗauke shi gaba gaba, na kasa shi zuwa gaɓoɓi guda biyar. Gaba ta farko da manzo Allah ce at-tuhuru shatrul iman, wato tsarki shine rabin imani. Na farko, me ake nufi da tsarki? Sannan kuma me ake nufi da imani? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da tsarki a nan gurin ana nufin tsarkin zuciya, ana nufin tsarkin hali, ana nufin tsarkake kai daga dukkan abin da Allah baya so na aƙida a zuci ko magana ta baka ko aiki na gabbai. Dukan mutumin da ya tsarkake kansa daga abin da Allah baya so, ya bar shirka, ya bar bid'a, ya bar ma'asi, to hakika ya samu rabin imani. Domin imanin gaba ɗayansa ko dai umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna. Yayin da mutum ya bi abin da aka ce yi, kaga yayi rabi, sauran rabi. Yayin da mutum ya hannu ya tsarkaku daga dukkan abin da aka hana shi, kaga yayi rabi, saura ɗaya rabin. Ta nan gurin kenan abin da ake nufi da as-suhur shatrul iman, wato tsarki rabin imani ne. Wannan na nufin tsarkin rai, tsarkin zuciya, tsarkin hali, tsarkin magana, tsarkin aqida da tsarki na aiki.
Ubangiji ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ubangiji na rantsuwa da rai da wanda ya halicci rai, wato shi karan kansa kenan. Rai din da Ubangiji ta'ala kimsa mata shiriya in ta zanto ta shiriyen bawa ce, ko ya kimsa mata bata in ta zanto ta bataccen bawa ce. Sai Ubangiji ce kad aflaha man zakkaha, hakika ya rabota duk wanda ya tsarkake ransa, wa kad khaba man dassaha, hakika ya tabe dukkan wanda ya sanya wa ransa datti, dukkan wanda ya tusa wa zuciyarsa datti. To kaga tsarki a nan wato tsarki na hissi ko kuma tsarki na ma'anawi kenan, wato tsarki na hali da ɗabi'a da kuma ayyuka. A nan kaga ya zama rabin imani kenan. Ko kuma mu ce abin da ake nufi da tsarki a nan gurin ana nufin tsarki na ruwa, ya dace da fikihun Imamu Muslim a inda ya je kurɗa hadisin a cikin ingantaccen littafinsa. To amma idan an ce tsarki na ruwa wanda shine alwala ko wanka ko taimama a madadin su shine rabin imani, to ta yaya zai zama rabin imani? To a nan sai malamai suka yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da rabin imani a nan sallah ita ce imani din, tunda Allah ya ambaci sallah da imani a cikin littafinsa mai girma, kuma Imam Bukhari ya kulla babu cikin ingantaccen littafinsa ya ce babun salatukum imanukum, ya kawo faɗin Allah ta'ala wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, wanda wannan aya da Allah ke jimin da ke cewa Allah baya son ya tozalta imanin ku, abin da ake nufi da imani a cikin ta shine sallah. To kaga ne idan mun ɗauki tsarki na ruwa shi hadisin ke nufi, to ana nufin tsarki shine rabin sallah, domin sallah ba ta karɓuwa dole sai da tsarki. Idan mutum yayi tsarki ne to yayi rabi, idan yayi sallah kuma ya ɗaya rabin. A nan gurin sai zanto fassaran hadisin at-tuhur shatrul iman, tsarki rabin sallah ne. Amma idan mun bi wancan na farko at-tuhur shatrul iman, tsarki rabin imani ne, domin imani ko yi ne ko bari. Idan kai abin da aka ce yi kayi rabi, idan ka hannu daga abin da aka ce ka daina shi ma wato ainihin kayi rabi. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da at-tuhur shatrul iman a nan gurin, ladan da ake baiwa mutum lokacin da ya tsarki da zai sallah, ana nanninka ladan, ana nanninka ladan har ya kai rabin ladan imani, amma shi imanin yayin da ba a ninka ladansa ba. Wato sai zanto idan aka ninninka maka lada na tsarki ya kai rabin ladan da mai imani ya kamata ya samu wanda ba a ninninka ladan imanin ba. Wannan shine at-tuhur shatrul iman, wanda wannan ma'ana tana nesa ƙwarai da gaske. In ma dai mu ɗauki ma'ana ta farko wanda lalle ta dace da hadisin, in ma ko mu ɗauki ma'ana ta biyu wanda galibin malamai ita suke faɗa, musamman irin waɗanda suka sarkafa hadisin a cikin babin alwala ko wanka ko babu sahara. A taƙaice dai wannan na nuna muhimmancin tsarki, sawa'un tsarkin zuciya ko kuma tsarki na ruwa din, ko kace dukkanin su guda biyu, domin ɗaya baya wadatarwa sai da ɗaya. Duk mutumin da ya tsarkake zuciyarsa amma bai tsarkake jikinsa ba daga datti, daga najasa, to kaga ai bai yi tsarki ba. Ha kuma duk mutumin da ya tsarkake jikinsa ya wanke tufafinsa suka zanto a wanke a goge har yana kanshi da turare, amma yana da duhun zuciya, yana da mugun hali, yana da mummunan harshe, yana da kazantar baka, to kaga wannan aiki ma bai tsarkake kansa ba irin tsarkin da ake buƙata. Dan haka da tsarki gaba ɗayansa abin da ake buƙata, sawa'un tsarki na zuciya da kuma tsarki na hali. Wannan ita ce gaba ta farko a cikin hadisin. Daga nan gurin sai gaba ta biyu a cikin hadisin, alhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Wato hadisin na nuna falalar faɗin alhamdulillah alhamdulillah a matsayin zikiri. Sannan hadisin na nuna falalar fadar subhanallahi walhamdulillah subhanallahi walhamdulillah a matsayin zikiri. Duka mutumin da yake lazunta waɗannan zikiri a lokuta na zikiri, a lokuta da hadisai suka yi ishara zuwa gare su, ko ya abin da ake kira azzikrul mutlaq da su ba tare da ya iyakance lokaci ba, sawa'un a zaune ko a tsaye, to lalle yayi abin da zai tarawa kansa lada. In ma dai alhamdulillah ita kadai tana cika mizanin awon lada ranar tashin kiyama. Sannan idan an hada ta da subhanallahi walhamdulillah kuwa, to suna cika wurin da ya kai faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa ta fuskar lada. Wannan na nuna muhimmancin waɗannan zikirai guda biyu ga dukkan bawan da yake lazunta su. Na farko ya kamata mu sani cewa ita alhamdulillah ita kadai abin da take kunsa tabbatar ma da Allah dukkan siffa ta kamala, dukkan siffa abin yabo, dukkan siffa da ke nuna cikarsa da batsewarsa. Yayin da ita kalmar subhanallahi abin da take nunawa tsarkake Allah daga dukkan tawaya, tsarkake Allah daga dukkan kasawa, dukkan abin da yake kasawa ne, nakasa ne, aibu ne, Ci baya ne, to ka tsarkake Allah daga wannan abin yayin da kace subhanallahi. Idan ku kace alhamdulillahi, kana nufin dukkan abin da yake kamala ne, yabo ne, to ka tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala shi daidai da dacewar girmansa da girman zatinsa subhanahu wa ta'ala. Kaga guda biyun duk suna da matuƙar muhimmanci a yi su. Shi yasa malamai suka ce da wuya ka samu kalmar subhanallahi ta zo ita kadai, domin ita abin da ta kunsa korewa Allah ta waya, amma bata ƙunshi tabbatar da kamala ba, sai in an hada ta da alhamdulillah. Da haka galibin zikirin yakan zo subhanallahi walhamdulillah, ko kuma idan an faɗi subhanallahi ba tare da hamdala ba, to sai a kawo wani suna daga cikin sunayen da ke nuna girman Ubangiji subhanahu wataala, kamar a ce subhanallahi alazim. Kaga kalmar azim na nuna girma da cika da batsewa, wanda tana wakiltar alhamdulillah ko da ba a faɗe ta ba. In kuma kaga dama ka ce subhanallahi walhamdulillah, kaga ta wakilci kalmar alazim din kenan. A taƙaice dai ya ƴan uwa, wato ashe ladabi tsakaninmu da Allah madaukakin sarki, mu kore masa tawaya, mu tabbatar masa da kamala. Idan mun kore masa tawaya, muka ce Ubangiji ta'ala ba bebe ba ne, ba mai ji ba ne, ba makaho ba ne, ba kurma ba ne, ba mai ji sama sama ba ne, ba mai barci ba ne, ba mai gingidi ba ne. Kaga duk wannan dangi ne na korewa. Wannan kadai baya nuna tauhidi, domin annafiyul mahd la yusamma tauhidan. Dole bayan ka kore na kasa, to kuma a gefe ɗaya sai ka tabbatar da kamala. Mai ji ne jin da baya da iyaka, mai gani ne ganin da baya da haddi, rayayye ne rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ubangiji mai cikakken adalci ne wanda baya zaluntar bayi, mai cikakken rahama ne da jin kai, rahamarsa ta kai ga kowa, ta kai ga ko'ina. Wasi'at rahmati kulli shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Tabbatar ma Allah kamala bayan ka kore masa nakasa, wannan shine tauhidi. Kuma idan kun lura, wannan kalmar shahada ta kunsa da ta ce la ilaha, ai ta kore ne, sai kuma ta ce illallahu, tabbatarwa kenan. Kaga tabbatarwa kadai ba tare da korewa ba ba ta zama tauhidi. Korewa kadai ba tare da tabbatarwa ba ba ta zama tauhidi. Shi yasa Allah ya hada su da juna, ya ce fa man yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Al-kufr bi tagut korewa Allah dukkan tawaya kenan, korewa Allah kini, korewa Allah sa'a ko tsara, korewa Allah abokin tarayya, korewa Allah ɗa ko mace, duk yana cikin al-kufr bi tagut. Kaga ka kore masa dukkan tawaya. Wa yu'min billah, ka yi imani da shi shi kadai, tallin tal, wahdahu la sharika lahu. To wannan shine hakikanin tauhidi. Shi yasa idan kace subhanallahi, to ka riga kayi nafiyu. Idan kace walhamdulillahi, ka riga kayi isbat kenan. Subhan kore dukkan tawaya, walhamdulillahi tabbatar da dukkan kamala. Da haka dai wannan zikiri na nuna lalle zikiri ne mai girman sha'ani, faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sannan gabar magana ta uku, hadisi ya ce as-salatu nurun wa sadaqatu burhanun wa sabru diya'un. Wato sallah annuri ce, sannan kuma sadaka hujja ce, sannan kuma haƙuri shi ma haske ne ko kyalli ne. Waɗannan ayyuka guda uku, da sallah wadda ana nufin ta farilla ko ta nafila, da sadaka ita ma ko ta zakka ta wajibi ko ta nafila, da kuma haƙuri tare da dukkan dangogin haƙuri waɗanda suke ababen yabo, waɗannan ibadoji guda uku kowanne an siffanta shi da haske, domin da annur da alburhan da kuma addiya dukkanin su haske ne. Sai dai bambancin su da juna shine shi annur haske wanda babu zafi a cikinsa, hasken da babu zafi, hasken da babu kuna. Hasken farin wata babu zafi a cikinsa, babu kuna. Amma addiya yana nufin hasken da yake akwai kuna a cikinsa, hasken da yake akwai zafi tattare da shi. Da haka Allah madaukakin sarki ya siffanta da wata da cewa haske ne da shi, rana kuma ya ce ziya gare ta. Huwa allazi ja'ala shamsa ziya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ubangiji shine ya sanya rana ta zanto tana da ziya, hasken da ke ɗauke da zafi. Duk wanda ke cikin rana yana jin zafinta idan ta kwalle. Sannan kuma Ubangiji ta Allah shi ya sanya wata ya zama mai haske, hasken da babu zafi a tattare da shi. Sannan shi alburhan, asalin alburhan a cikin harshen Larabci abin da yake nufi wani haske daga gabas wanda yake rigayar fitowar rana, wanda shi ne muqaddima na hudowar rana. Hudowar wannan haske da ka kalli gabas Za ga gaba ɗaya ta ɗauki haske, sha gari na dab da wayewa, abin da ya rage rana ta huɗu. To wannan shine alburhan. To menene hikimar waɗannan ibadoji guda uku duk a siffanta su da haske, kuma kowane haske nau'i ne mai zaman kansa? Na farko dai sallah haske ce, haske a rayuwar mutum ta duniya, haske a rayuwarsa ta barzahu bayan ya mutu, haske a cikin kabarinsa, hasken zuciya, hasken basira. Sallah rukuni ne cikin rukunin musulunci guda biyar. Sallah hujja ce bisa ga cewa wani musulmi ne. Yinta a lokacin ta kayyadajje a shari'a wajibi ne, yinta a cikin jam'i kuma wajibi ne na biyu in ba ga wanda suke da uzuri ba. Sallah ita ce take zama da bagardama tsakanin musulunci da imani, tsakanin imani da kafirci, tsakanin imani da shirka. Sallah ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi ranar tashin kiyama. In ta cika ta yi daidai, dan adam ya rabauta ya tsira. In kuwa ba haka ba, to bai tsira ba, bai kuma rabauta ba. Da haka sallah haske ce, sadaka kuma hujja ce. Da haka shi burhan wannan haske da ke riga fitowar rana, dan haka ne ma hujja ake kiranta da wannan sunan, a ce mata burhan, saboda tana nuna kwarinta da karfinta da kuma abin da aka kafa hujjar dan shi fitowar ta fili. Da haka lalle sadaka babbar hujja ce, babbar hujja ce akan imanin dan adam, babbar hujja ce akan tsarkin zuciya, babbar hujja ce akan mutum na so wa sauran jama'a alkhairi. Ba abin da ke ingiza mutum zuwa ga yin sadaka, ya fitar da kuɗinsa yayin da yake son su ya bayar, in ba dan imani ba, in ba dan ikhlasi ba, in ba dan fatan samun rahmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Dan haka dai lalle sadaka hujja ce a bisa ga musuluncin bawa, hujja ce a bisa ga wane yana so wa sauran ƴan uwansa musulmi alkhairi. Domin yadda ta zama ibada tsakaninka da Allah, to kuma ita sadaka alaka ce tsakanin mawadata da waɗanda suke talakawa. Ya ƴan uwa, shi ko haƙuri haske ne, haske ne wanda a cikinsa akwai nau'i na zafi, akwai nau'i na kuna. Dan duk lokacin da aka ce wane yi haƙuri, to ai ba daidai aka yi masa ba, an taka masa ne ko an zubar masa, an kifar masa ko an bular masa, sai aka ce yi haƙuri. Da haka sai ake siffanta haƙuri da azriya, saboda wato yana da wahala, yana da zafi, yana da ji a duka. Amma sallah sai aka siffanta da nur saboda ba wahala a cikinta, wato babu wahala makamancin irin wanda take cikin haƙuri. Kuma daga nan ne za mu gane hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta shari'ar Annabi Musa da cewa ziya ce, amma shari'ar Annabi Muhammad sai aka ce nur ce. Shari'ar Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ce wa laqad atayna Musa wa Harun al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Hakika mun baiwa Annabi Musa da dan uwansa Harun littafi mai raba ƙarya, mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sannan mun ba su littafin da yake ziya, haske ne amma tare da kuna. Malamai suka ce kunar da ke ciki shine nau'ika na horo wanda aka tanada a cikin shari'ar Annabi Musa, wanda yake suna da zafi idan an kwatanta da wanda aka tanada a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce kaga ta zama ziya, kamar hasken rana wanda yake akwai zafi a ciki. Duk da cewa an ce a cikin attaura akwai nur, to amma nur din ba shi ya furin jaye ba, ziya shi ne ya furin jaye. Dan kar ka fa hujja da faɗin Allah ta'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. An ce fiha hudan wa nur, a cikin ta akwai shari'a, akwai wani nau'i na haske, hasken da babu zafi. To amma ziya shine abin da ya furin jaye a ciki, yayin da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma gaba ɗaya aka sa mata da suna nur. Duk da cewa a cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai horo, akwai uqubat, akwai hudud, amma kuma su suka fi zama yan kaɗan idan an kwatanta da sauran bangarori wanda babu wahala a cikin su. Da haka aka siffanta ta da nur, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Aka da siffanta ta da cewa shari'a ce wadda take cikin haske. Da haka haƙuri ya yan uwa yana buƙatar juriya, kuma haƙuri kala uku ne. Akwai haƙuri kan bin Allah, duk abin da Allah ya ce ayi sai ka samu zuciya galibi ba ta sanyi. Akwai haƙuri wajen barin sabo, yawancin abin da Allah ya ce ayi za ka ga zuciya Allah ya ce kar ayi sai ka samu zuciya tana son ayi, abin da ya ce ayi kuma zuciya ba ta son yi. Da haka haƙuri wajen bin Allah, wajibai da Allah ya wajabta mutum ya lallashi zuciyarsa, ya daure ya cije ya yi su dan da'a ga Allah, dan neman tsiran Allah, dan jin tsoron azabarsa. Abin da Allah ya haramta wa mutum ya yi ƙoƙarin nesanta su dan da'a ga Allah, dan jin tsoron fushin Allah subhanahu wataala. Sai ya lallashi zuciyarsa zai iya yin aikin alkhairi, sai ya hakurkurtar da zuciyarsa ne zai iya barin ayyukan sabo. Hakuri na ɗaya da na biyu kenan. Hakuri na uku shine haƙuri wajen dukkan abin da Allah ya saukar akan bawa, nau'in kaddara da take sauka akan mutum mai kyau ko mara kyau, Rashin lafiya da kamajika da cuta da laulayi da masifaffan talauci da fatara da rashin abin hannu, dukkan su jarraba ce ta rayuwa. Sannan rashin wa ko kani ko mace ko iyaye ko ƴaƴa, dukkan waɗannan ababai ne da Allah ke jarrabar bawa, sai mutum ya yi haƙuri. Idan mutum ya haƙurin, yana da falala akan wannan, kuma shi ne guzurin mutum na gudanar da rayuwarsa a cikin tsanaki a duniya. Duk wanda baya da haƙuri, to yana cikin tashin hankali a rayuwa ta duniya. Babu shi babu samun hutun zuciya sai lokacin da ya zanto mai haƙuri. Da haka dai abin da wannan ke nufi kenan. Gabar magana ta biyar a ta huɗu a cikin hadisin, manzo Allah ce: "Alqur'anu hujjatul laka wa alayk." Alqur'ani hujja ce a hannunka idan ka yi imani da shi, kana karanta shi, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, kana aiki da shi, kana kiran mutane zuwa gare shi. Wannan ita ce kamala wajen al'alaka bainana wa bain kitabillahi ta'ala. Alaka ta farko, alaka ta imani. Alaka ta farko, ta biyu, alaka ta tilawa. Alaka ta uku, alaka ta at-ta'ammul wa tadabbur wa tafahum, ƙoƙarin tadabburi da fahimta. Alaka ta huɗu, alaka ta aiki, aiki da shi, al'amal. Alaka ta biyar, ad-da'watu ilayhi wa ila ta'alimi. Dukkan mutumin da ya alakanta kansa da Alqur'ani ta wannan ɓangare guda biyar, to ya samu kamala irin ta bani Adam da ake son dan adam ya kasance. Me matsayin Alqur'ani game da kai a cikin kowane 24 hours? Izbi nawa kake karantawa? Aya nawa? Shafi nawa? Ko baka karanta komai a ciki? Sai in ta ɓaci sai ka ɗauko Alqur'ani, ko kuma a'a, sai a cikin salloli guda biyar kaɗai kake karanta Alqur'ani? So ake kullum kana da wuridi na Alqur'ani, sawa'un izu ɗaya ko biyu ko ƙasar haka ko samar haka, gwargwadon yalwarka, gwargwadon dama da Allah baka da baiwar karatu. Kada rana ta hudo ta faɗi ba tare da ka karanta wani abu na Alqur'ani ba, ba tare da ka saurara ko da a cikin rediyo ko a cikin ƙasar ko a cikin ko menene ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar shi aka saukarwa, amma zai ce wa sahabi: "Karanta mun Alqur'ani inji." Sahabin ya ce: "Ba kai aka saukarwa ba?" Yace: "Tare da haka ina so in ji wani na yi." Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da kansa yake kewaye gidajen sahabbai da daddare ya rinka jin suwa suke kiyamul laili, suwa suke karatun Alqur'ani. Yace da Abu Musa: "Ina ma ka ganni je da daddare lokacin da nake sauraron karatunka, na fake ina jin karatun Alqur'anin ka yadda kake rerawa cikin sallar dare." Sai Abu Musa ce: "Wallahi da na ji ka la habbartuhu laka tahbiran, inda na ji ka da na kyautata muryarsa yadda zan daɗaɗa maka." Wato dan daɗaɗa wa manzon Allah ibada qurba ce ya taqarrabuna biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dai zanto muna da alaka ta Alqur'ani ta karatu, ta fahimtar abin da ke ciki ta hanyar karanta tafsirinsa da bibitar inda ake tafsirinsa ko bayanin ma'anarsa, sannan kuma aiki da shi, sannan kiran mutane zuwa gare shi. Ya zama hujjatul laka kenan. Alaka ta biyu shine mutum ya zanto baya karantawa, bai imani da shi ba, baya aiki da shi, ko yayi wani ɓangare na wannan, bai wannan ɓangare ba. To kaga Alqur'ani zai zama hujjatun alaihi cikin abin da ya bari waɗannan cikin waɗannan bangarori guda biyar, ta zama hujja akan mutum ranar tashin kiyama. Alqur'ani haske ne, Alqur'ani mai ceto ne, kuma za a ba shi ceto ranar tashin kiyama. Duk wanda ya sanya Alqur'ani a gaba yana biyan sa sau da kafa, Alqur'ani zai masa jagora zuwa gidan aljanna. Duk wanda ya mayar da Alqur'ani a baya, shi yana gaba, Alqur'ani na biye da shi a baya, Qur'anin nan zai an gaza shi zuwa ga gidan wuta. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi ingantacce. Da haka wani daga cikin magabata ke cewa: "Fattabi'ul qur'ana wala yatba'akum alquran", ko "wala yattabi'kum alquran". Ku bi Alqur'ani, kar ku yadda Qur'ani ya bi ku, domin duk wanda ya bi Alqur'ani, to Alqur'ani zai kai shi ne zuwa dausayi cikin dausayin aljanna. Dukkan wanda ya bari Alqur'ani kuna bayan sa, to zai hankada shi ya iza kiyarsa zuwa cikin wutar jahannama. Gaba ta ƙarshe cikin hadisin, manzo Allah ya kasa mutane gida biyu. A kullum aka waye gari mutane kashi biyu ne: ko dai wanda yake yin asubanci wajen aikin alkhairi, ya sayar wa Allah kansa, ya bayar da kansa, hajar da Allah zai bashi ita ce aljanna, farashin da ya gabatar shi kuma shine kansa gaba ɗaya, gabansa gaba ɗaya, jinsa da ganinsa sai abin da Allah yake so, sai abin da manzon Allah ya yi izini. To kaga wannan ya waye gari ya kullata da kayya tsakaninsa da mahaliccinsa. Ko kuma wanda ya waye gari ya sayar da kansa ga san zuciyarsa, wato ya waye gari wajen ayyukan barna, ayyukan ta'addanci, cutar mutane, zaluntar bayan Allah. To wannan kaga ya halakar da kansa kenan. Kullum aka waye gari haka mutane suke tashi. Jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wancan haka aka yi, haka yi wa aka yi, haka gobe da jibin ma mutane za su zama. Fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Da haka sai mu waye gari wajen ayyukan da'a, mu buɗe safiyar mu da ayyukan da'a, mu yi ƙoƙarin rufe daren mu da ayyukan da'a. Wannan shine tsira, shi zai tabbatar wa da bawa Tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. Allahumma izzil islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum.